A labaran na yau za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya bayyana cewa ya ji koken 'yan ƙasar nan game da tsadar rayuwar da ake ciki. A kuma labaran za ku ji cewa 'yan sanda sun tarwatsa masu zanga-zanga a babban birnin tarayya Abuja. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Iran ta kai wa Isra'ila hare-haren makami masu linzami. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Laraba 2 ga watan Oktoba shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka ja hankali a ranar bikin cikar Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai har da zanga-zangar tsadar rayuwar da wasu matasa suka yi a wasu biranen ƙasar nan. Da yake jawabi ga 'yan ƙasar nan a ranar da Najeriya ta samu 'yancin kanta, wato jiya Talata, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce yana sane da ƙalubale da akasarin 'yan ƙasar nan ke fama da shi a wasu lokutan. A cewar sa, gwamnatinsa na sane cewa da yawan mutane suna fama da hauhawar farashi da kuma neman aikin yi. A wani makamancin labarin kuma, albarkacin ranar 'yancin kai ta ƙasar nan, shugaba Bola Tinubu ya yi wa 'yan ƙasa jawabi, inda a ciki ya bayyana abubuwa da dama kamar taron ƙasa da ya ce zai shirya domin matasa da zummar inganta makomar ƙasar nan. Ya ƙara da cewa taron wata dama ce da za a tattauna matsalolin da damarmakin da ke gaban matasa da su ne kusan kashi 60 na al'ummar ƙasar nan. Taron zai taɓo muhimman batutuwa kuma ya baiwa matasa damar saka hannu wajen gina ƙasar nan. Taron zai gudana na kwana 30, inda zai haɗa kan matasa na ƙasa baki ɗaya domin lalubo mafita game da batutuwa kamar ilimi da aikin yi da ƙirƙira da tsaro da kuma adalci. Ƙungiyar da ke rajin kare muradun musulmai ta ƙasa, wato MURIC, ta buƙaci 'yan ƙasar nan su mai da hankalinsu kan gwamnonin jihohi maimakon mai da hankali kacokan kan matsalolin ƙasa ga gwamnatin tarayya. A sanarwar da ta fita albarkacin bikin cika Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai, ƙungiyar ta ce idan har ana son tabbatar da shugabanci na gari, sai an dinga sa ido kan gwamnonin jihohi. Ƙungiyar ta nuna cewa sa ido kan gwamnonin zai ƙara tabbatar da gaskiya da adalci, wanda zai tabbatar da kyawawan shugabanci a ƙasar nan, wanda zai kuma tilasta gwamnonin sauke hakkin da ke wuyansu. A wani labarin kuma, a wasu wurare da dama a jihar Legas, wacce take cibiyar kasuwanci a ƙasar nan, an baza jami'an tsaro domin masu zanga-zanga. Matasa da dama sun yi kira a gudanar da zanga-zangar lumana a jiya domin nuna adawa da tsadar rayuwa da kuma abin da suka ce rashin iya gudanar da shugabanci da tattalin arziki ƙarƙashin gwamnatin Tinubu. Sai dai saɓanin yadda aka tsara komai a shafukan sada zumunta, zanga-zangar ba ta yi wani armashi ba. A wani makamancin labari kuma, 'yan sanda sun tarwatsa masu zanga-zangar adawa da rashin shugabanci na gari a babban birnin tarayya Abuja a jiya. Dandazon matasa ne ɗauke da kwalaye suka taru a yankin tsakiyar babban birnin ƙasar nan, wato Abuja, suna waƙe-waƙen "Yunwa muke ji" da a kawo ƙarshen rashin shugabanci na gari. Babu daɗewa 'yan sanda da ke wurin suka fara harba musu barkonon tsohuwa. Masu zanga-zangar dai sun tsara nuna ɓacin ransu ne a ranar da Najeriya ke bikin cika shekara 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, domin nuna matsin rayuwar da suke ciki tun bayan cire tallafin man fetur da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a ƙasar nan. Rundunar sojin Isra'ila ta ce Iran ta ƙaddamar mata da harare masu linzami. Sanarwar da rundunar sojin Isra'ila ta fitar ta ce hararen sun fito ne daga Iran. Ga Sabiu Abdullahi da ƙarashin wannan rahoton.
Rundunar sojin juyin juya hali ta Iran ta yi iƙirarin cewa ta harba makamai masu linzami kan wasu wuraren sojojin Isra'ila uku a birnin Tel Aviv, kamar yadda kafar yaɗa labaran gwamnatin Iran ta rawaito. Hukumar filayen jiragen sama ta Isra'ila ta sanar da rufe sararin samaniyar ƙasar, tana karkatar da jirage zuwa wasu filayen jirage na ƙasashen waje, a cewar kafar yaɗa labaran Isra'ila. Sanarwar na zuwa ne bayan da Iran ta harba makamai masu linzami sama da guda 100 cikin Isra'ila. Idan har gwamnatin masu tsatsauran aƙidar kafa a ƙasar Isra'ila ta mayar da martani kan ayyukan Iran, to za ta fuskanci munanan hare-hare, in ji dakarun kare juyin juya hali na musulunci na Iran. Kamfanin dillacin labaran ƙasar Turkiyya Anadolu Agency ya rawaito cewa an ga makamai masu linzami da yawa a samaniyar gaɓar yammacin kogin Jordan suna fitowa daga gabas zuwa Negev na Tel Aviv. Rundunar ta ce ana ta jin ƙarar jiniya da na hare-haren wato sama a faɗin ƙasar. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun rawaito cewa Iran ta harba makamai masu linzami sama da guda 100 akan Isra'ila. An umarci mazauna birnin Tel Aviv da su nemi mafaka su kuma kasance kusa da matsugunan da bamabamai ba za su same su ba. Kamfanin dillancin labaran AFP ya bayar da rahoton cewa an ji ƙarar fashewar wasu abubuwa a birnin Kudus. Kamfanin dillancin labaran Iran ya rawaito cewa shi ma an harba makamai masu linzami cikin Isra'ila daga Iran. Iran ta tabbatar da ƙaddamar da harin makamai masu linzami kan Isra'ila, a cewar kafar labaran ƙasar. Wani babban jami'in White House ya ce Amurka na matuƙar goyon bayan Isra'ila wato da shirye-shiryen da take yi na kai martani akan Iran.
Jami'in ya ce Amurka ta gano alamun cewa Iran na shirin kai harin makami mai linzami kan Isra'ila tun a farko. A yanzu dai al'amura sun rancaɓe a Gabas ta Tsakiya, musamman ganin yadda abubuwa ke faruwa tsakanin Isra'ila da Falasɗinu da Lebanon. Sabiu Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
Yanzu kuma sai labarin wasanni.
A wannan karan ma dai ƙungiyoyi da ke buga League League a ƙasashen Turai sun buga wasanni a gasar Champions League, inda jiya Talata aka ɓarje gumi tsakanin ƙungiyoyi a matakin rukuni. Za ku ji cewa Salzburg da Brest sun buga wasa, inda Brest ɗin ta samu Salzburg ta mata ci 4-0, yayin da Strasbourg da Sparta Prague suka tashi kunnen doki. Arsenal kuwa ta lallasa Paris Saint-Germain da ci 2-0, yayin da Barcelona ta samu Young Boys ta masu takwas sakwarar Lagos da ci 5-0. Bayer Leverkusen kuwa ta yi wa AC Milan ci 1 mai ban haushi, yayin da Borussia Dortmund ta zazzaga wa Celtic ƙwallo 7-1. Inter kuwa ta samu FK wato Crvena Zvezda da ci 4-0, yayin da Eindhoven suka tashi kunnen doki da Sporting CP. Ita kuma Manchester City ta samu Slovan Bratislava da ci 4-0. To jama'a, a cikin bibiyan mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun rahotanninmu cikin bidiyo da rubutu.
To a gaida Malam Sabi'u. Duka duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A labaran kun ji cewa shugaba Tinubu ya bayyana cewa jikokin 'yan ƙasar nan game da tsadar rayuwa. A kuma labaran kun ji cewa 'yan sanda sun tarwatsa masu zanga-zanga a babban birnin tarayya Abuja. Da ya ƙetare a labaran kuma kun ji cewa Iran ta kai wa Isra'ila hare-haren makami masu linzami. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube da kuma shafinmu na TikTok domin samun labaran rahotanni da kuma shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.